Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 5. Tagumi da ya cire yana duban Alhajin. Tabbas dole kai tunanin wannan abin Alhaji. Ka san kuwa waye Bature, ka san wayensa, ba zai taɓa haɗa abu da kai ba muddin ba zai ci riba sama da uwar kuɗinsa ba. A yanzu ku nawa ne 'yan wannan ƙasar a cikin abin? To dai a yanzu waɗanda za mu sa hannu a Abuja zuwa dare mu 31 ne, amma ɗayan ba Indiya ne. 30 Alhaji, kana nufin ku 31 kowa miliyan 2,000? Tab ɗin jam, amma ba ku da wayo wallahi gaskiya. A Najeriya akwai irin ku dama, to wallahi kar ma ku fara wannan ta'asar. Murmushi Alhaji yana jin daɗi a ransa ganin yadda ƙaramin yaro har ya gano da illa a abin. Ban gane ba Habibullahi, ko kuma ba da ni za ka yi wannan ba, da kai za mu tafi Abujan kawai a yi a can ko? Shafa kansa da ni Alhaji. Eh mana, kai ba ɗana ba ne, su ma suna zuwa da 'ya'yansu, kuma za ka gani in mun je yanzu. Ka sanar da gidanku zuwa la'asar za a zo a ɗauke ka. Kawo wayarka da sama namba ta, zuwa lokaci mai ɗaukan ka zai kira ka. Bashi ya sa masa, shi ma ya ɗauki tasa, sannan ya miƙe. A tafiya za ka yi? So sake yayi Alhaji, ƙanwata ce na ba lafiya, shine zan yi na koma na ganta. Tashi yayi shi ma, lalle wannan Nana da alama ita ce yar tawa. Dan so sake yayi, eh to Alhaji, amma yarinya ce ba yanzu ba. Ai wannan ba matsala ba ce. Yaro na mu je na sa a kai ka. Sai ma kawai ya gano wurin, ba sai ma ana masa kwatance ba. Haka ne ran kai daɗe. Nan ya shiga gaba ya bisa a baya wajen su Murtala ya nufa, suna ganin sa suka miƙe. Sanar da fitowa Alhaji. Yau wangu Murtala, kai wannan gida ka gano hanyar zuwa, ka gano hanyar zuwa la'asar zaka koma ka ɗauko shi. To Alhaji, ran kai daɗe, bismillah. Oke Alhaji, sai an jima. Allah ya nuna mana. Habib, ka gaida min da Nana, kamar da sannu kafin na zo dubiya. Yar dariya ya wuce dan har ya fito da motar nan ya shiga, aka buɗe musu gate suka fita. Sarakan gulman unguwar majalisar Iliya mai shayi na nan an yi dodo suka ga babbar mota ƙirar zamani latas ta faka a ƙofar gidansu babban yaya. A cikin 'yan wajen wani ya kalli Ibrahim, Aibi, kun yi manyan baki fa. Wani irin manyan baki? Ban son gulma fa. Ina fa gulma? Ka taba ganin kalar waccan motar a layin nan idan ba wucewa ta zo yi ba? Amma kalla yau a ƙofar gidanku ta tsaya. Shiru yayi sakamakon ganin wanda ya fito a motar, kuma direba ya fito suka dan yi magana, sannan ya shiga ya juya ya bar layi. Kutumar kai Aibi, ai babban yaya ne ya fito a motar can, wani ya faɗa yana ɗaga mai duka a cinya, yana ɗaka mai duka a cinya. Magana daɗi kenan. Wallahi ka ishe ni Rabi'u, kaga na bar maka wajen nan. Yana wucewa suka dasa gulma daga ina yake, ko da wa ya haɗu. Haka dai suka yi ta yi ba ji ba gani. Ibrahim ma bai shiga gida ba, ya wucewarsa ya shige gidan kawu Rabi'u. An tafi musu da su Sumayya da ya shiga ma ba sa nan, da ya shiga ma ba sa nan, suna gidansu, suna gidanmu. Su yaya Fatu sun zo ana faɗa masa, shi ma ya shiga. A tsakar gida ya samu su Umma suna tsigar zogale. Da sallama ya shiga suka amsa a harka dawo. Akan wata kujera ya ja ya zauna yana duban ta. Eh Umma, dawowa na shirya za mu Abuja da mutumin anjima da la'asar, amma da alama sai gobe za mu dawo. To Habibu, Allah ya tsare ya ba da nasara, a kula dai da shiga cikin manya. Insha Allahu Umma. Yau ga yan uwanka can sun iso gidan babban ku Fatima da Usaina. Kai ki ce akwai baki a gidan, bari na je ma mu gaisa. To ni na je, su ma yaran wasu na can, waɗannan dan su taya ni aiki na hana su zuwa. Ai kuwa dai bari na je. To tun daga sallamar sa ya Usaina ta fito da gudu. Bi a hankali kar ki faɗi, da yara huɗu baki daina wauta ba. Dariya ta, ina babban yaya, ai wannan halin bai batta ba, shi ma mai gidan haka yake, shi yasa abin ya ci gaba. Kun haɗu da aiki to sannan ku da zuwa. Ina yaran? Suna can sun bina na siyan wai alawar tsamiya. Ita da ba lafiyar kafa ba amma ta fita yawo. To kai babban yaya ka manta Nana kai, to kai babban yaya manta Nana kai ne, kai dai mu shiga. Yaya Fati ta ce fushi take da kai. Na sani wannan Fatimar yar rigima ce wallahi dai kam. Ta yi sauri ta dafa bakinta ganin tana hararta, ashe tana bakin ƙofa. Shi ma murmushi yana faɗin, sakuwa wa ya taɓa min ke ne? Da sauri ta juyo. Kut, wace sakuwar taka? Wallahi ka girme ni, in na kai shekarun ka ai na banu sai kishiyoyi. Kai Fatu, ban san me yasa ba ka son kishiya ba. Ba na so kuwa, amma shigo dai mu gaisa, hirar ta fi daɗi a zaune. Ɗakin fal ya gan shi ya shiga shi ma. Sai aku dalla ku yi wa mutane shiru. Kai aku dalla ku yi wa mutane shiru. Da sauri suka shigo jin muryar babban yaya. Sumayya ce ta yi gyaran murya.
An sutu ko mutum ya ci naman mai kilago yanzu. Dole dariya ta kama shi yana yi wa Sumayya da kuwa. Wallahi kun fiye surutu. Kai babban yaya, kaf dangin yawa sai ka same su akwai magana. Kaf dangin yawa sai ka same su akwai magana. Ai kuwa ku ne sample. Ina makaranta fa duk na gan ku a nan, da ina cewa za mu keti gobe, kuma wani uzuri ya taso min, ba za mu samu zuwa ba, sai dai kaɗan wani, sai dai wani satin. Kai Aziza ta dafe, kash, an ɓata min shiri tabbas. Ya kuwa ɓatu tunda uzurina ya fi naki muhimmanci. Dan ya zauna suka yi ta hirar su ba karewa take ba, sai kiran sallah ne ya fito da su nan duk suka tsaya a tsakar gida. Sannunku da zuba. Dariya suka yi suna faɗin, anti mama, za mu yi sallah mu zo mu ci alala da kunun aya. Sai kun zo. Habibullahi, ga naka can a kuda, ka tafi da shi. Na gode anti mama. Ya ɗauka ya fita. Yana fita na fito a buyar da nai duk abin da nake, mama na kallo na. Allah ya shirye ki Nana. Ya Fatu na dariya ta amsa da amin mama. Ai da an yi hutu da ita zan tafi. Tun kan ta gama na ce ban zuwa wallahi tab, ba anti mama a can ba, anti mama a can ban iya zama. To ai sai ku zaman ku. Yawa ya Fatu, ina ma wannan mai aikin naki mai bajajjen hancin nan? Kai ta dafe. Na shiga na ni Fatima yar yayar Hajiya, yar yayar Hajiya ce fa wannan da kika gani, ba mai aiki ba ce. To yoya Fatu, dan yar gidan ce amma take yi kamar yar wanke-wanke. Dariya suka yi. Nana matsalu ita wannan haka take, ko a gidansa har dukanta ake. To ya Fatu, ai mata aure ƙauye mana. Inna lillahi, ta yi aure ma ai Nana, amma tana Abuja. Zabura ne kamar wadda aka faɗa wa mutuwa. Abuja dai, Abuja ta mu ta state and capital, amma wannan miji ko dan iska shi ya rasa wa zai aura sai mai zubin yan ƙauye. Ƙaniyanki Nana, ke har kin san matar da ta dace a aura. Lallai ma ya Fatu nan kullum muna yawo makota muna ganin ya ake rayuwar ai. Ya ci mu hadda. Haka ne kam, amma dan ubanki in kina karewa mutane kallo gidansu, ke ma naki haka za a na masa kallon tsaf, kuma duk kyansa sai an kushe. Taɓa baki ne sun haɗu da wahala kuwa. Ni kin ga na tafi gidan Gwaggo Asma'u jan magana, kin san kullum na je sai ta min tasta ce min mai kama da aljanu, ita kaf danginta ba mai kama da ni. Anya kuwa uwata da tana da ciki na bata yi gamo ba. Dariya suka yi ta yi, ni kuwa ko a jikina kuma na sa hijabi na fita. Ina ji mama tana kira na ne burus da ita. Huɗu saura ni a sannan nake cin nawa abincin a tsakar gida, sai masifa nake an shanye kunun aya ba a rage min ba. Na ji muryar babban yaya na sallama. Tashi ne da gudu na ɗane masa jiki cak ya ɗaga ni sama. Dialysis, ashe kin warke? Sai na sunna kai, eh mana, dama can na warke, ai so nake kawai karama min, shi yasa na yi wannan lamfar. Sauke ni kin kyauta ai. Ina su mama? Suna ciki, ka zo mu ci abinci. Ni na ci abinci, ki je ki ci naki. Buga kafa ne na fara wulla hannu zan yi kuka, da sauri ya riko ni. Sauri zan ci mu je. A tabarmar ya zauna muna ci tare, kallo na sweet sis, zan tafi Abuja fa yanzu. Baki na hangame. Babban yaya, Abuja tamu ta Najeriya za ka? Eh mana, ki min addu'a Allah ya kai ka lafiya, ya tsare, ya sa ka yi nasara a abin da ka je yi. Lumshe ido ya haɗa hannunsa da nawa. Na ji daɗin addu'ar ki, bari na yi wasu mama sallama. To ka yi, na raka ka waje. Ciki ya shiga ya musu sallama, suka musu addu'a, sannan ya fito. Na bi shi har gidan Umma da zai tafi har da kuka na, shi ma da kansa da sai da jikinsa ya sanyi, ya san bana son ko tafiyar wuni yayi, bare yau ta kwana ta kama ta kwana ka rantse aure na yake. Sai da na ga motar ta kule sannan na koma cikin gidan. Umma, ina kunun? To Nana, ya fushi kuma yanzu yanzu? Kukan da ya makale min na saki. Ni Umma ki ce ya dawo. Bokitin hannunta ta aje, ta zo ta kama hannuna. Ki yi shiru mana, ba kya son yayanki ya zama wani a duniya? Ina so mana. To ki masa addu'a Allah ya sa ya samu nasarar abin da ya je yi. To Umma, yau yar albarka, je ki ga kunun can ki ɗauka, in bai ishe ki ba ki zo ki ƙara. Zai ma isa Umma, na tafi gida. Au ba za ki tsaya ni ba? To Umma ta gama, ina jiran ki. Yauwa nanan iyo, nanan Alhaji Baffa, nanan yayanta. Kafa na buga a ƙasa na juyi. Wayyo Umma, kamar na goya ki. Rankwashi na ji na dafa kaina. Kai kai kai, na juya da sauri. Ya Maryam, daga tafiyar babban yaya har an fara cin zalina. Dariya ta janyo hannuna. Ba na son sharri na yi haƙuri, kar yana dawowa ki kala min ki sa ya zama masge ni, dan ba kunyar duka na zai ji ba. To kin yi sa'a Umma ta cece ki, saboda ta raskan kirari mai daɗin gaske. Allah ya shirye ki Nana. Amin. Ina inda gaske kike. Ko ni Maryama baki ga komai ba muddin kina tare da ni. Tafiya dai tana dariya, ni ma haka. Umma na jira ta gama.
Sannan Umma na jira ta gama. Umma na jira ta gama sannan muka tafi gidanmu tare, tana ɗauke da botikin kunu. Tsabar gulma na cin Sauda har ta kusa faɗawa kwata tana waigen Umma. Ni na lura da ita ne saurin mata magana, zaki faɗa kwata fa. Da sauri dai ta daidaita kanta tana hararata. Hannuna Umma ta kama muka shige gida, sai sheƙa dariya nake kamar taɓaɓɓa. Ko kuma fa haka umman yara? Mama da ke gab da tsoro ta fara tambaya. Bari Halima, wannan yarinyar sai fatan shirya. Aina na sai addu'a wallahi duk ina jin su, amma ne burus yaran su ya Fatima na ja muka shige gidan Iyo. A filin sauka da tashi na Malam Aminu Kano suka sauka, garin luf-luf ba rana mai zafi sosai. Motoci na musamman ne suka zo ɗaukar su har hotel ɗin da za su yi zaman dan abin nan na kusa ne, ba a buƙatar kowa ya yi nesa nesa, shi yasa aka ba wa kowa masauki a nan. Shi ma ɗaki daban aka kai shi, Nana aka kai shi na Abba ya ce ya huta sosai kamin lokaci ya yi da to ya bi shi ya zauna. Shi kuma Alhaji ya fita zuwa nasa masaukin ransa fes. Bai jima da fita ba wani ma'aikaci ya shigo janye da keken da ake sagala kaya. Tashi yayi ya ajiye masa kayan a wurin, yana risinar da kai. Cikin harshen Turanci ya fara magana. Alhaji ya ce ka shirya, bayan sallar isha zan zo na raka ka inda yake. Shi ba amsa masa yayi sannan ya fita. Kallon set set na set din ya shiga yi, ganin su ga sunan har kala bakwai, kuma kana gani ka san ba ƙanana ba ne. Kuma zama ya janyo wayarsa ya kira yar Nokiyar Umma ya faɗa mata sun sauka lafiya. Addu'a ta mai sannan ya kashe yana ajiyar zuciya, bai kuma magana da wani ba har ya fito yayo sallar magriba. Yana shigowa wayarsa ta yi ƙara, ɗaukowa ya ga Hajara kan kujerar wurin ya zauna yana ɗagawa. Barka da sauka, shine baka kira ka sanar min ba? Mun sauka lafiya, ban kira ki ba ne ko kin manta kin faɗan ba kya gida zaki kai amarya. Eh haka ne, I'm sorry, amma komai normal sosai ma. To sai an jima. Kan yayi magana ta kashe. Bin wayar ya bi da kallo, bai san me yasa ba ta iya magana ba sai ta sun yi aure ayi kaza ayi kaza. Babban yaya sarkin wanka yanzu ma shi ya shiga ya jima sannan ya fito. Sai da ya shafa mai da yake ajiye a kan kowane ɗaki na hotel ɗin, dan dama Alhaji ya ce daga shi sai kayan jikinsa zai taho. Sanda ya gama shirin ana sallar isha tasa yayi sannan ya zauna ya jira lokacin tasa yayi sannan ya jira lokacin zuwa. Ba a daɗe ba sai ga Alhajin da kansa ma ya zo. Kallon shi ya shiga yi kamar mai son tuna wani abu, amma ya kasa gano komai game da shi, sai ma murmushi da ya yi. Lallai ɗana, ashe babban mutum ne kai haka. Kansa ya ɗan shafa yana rasunar da kai. Haba Alhaji, waye babban babban a wannan? Ai sai ku. Habib ya kira sa cikin muhimmanci. Na'am Alhaji. Kafadar sai dafa. Habib ya kira cikin muhimmanci. Na'am Alhaji. Kafadar sai dafa. Kar na ƙara jin ka kira ni da Alhajin nan, ni abban ka ne, ka ɗauke ni a haka har ƙarshen rayuwarmu. Dama ni a ɗa na ɗauke ka tun ganin farko. Shikenan Abba, ba zan kuma ba insha Allahu. Madalla, mu je, bana son shiga wuri na ƙarshe. Haka ne dan ya shige gaba ya bi bayansa. A matsayinsu na maza to duk inda suka bi kallon su ake sama da ƙasa har ɗakin taro. Hakan ne kowa ba a gama taruwa ba bin Alhaji suka shiga yi da kallo suna mamaki, dama yana da ɗa babba haka amma ya ɓoye shi. Gaggaisawa aka yi sannan sauran su ma suka gama shigowa. Tun kafin fara kowace magana ya gabatar musu da shi a matsayin ɗansa, sannan aka fara bin abin da yin abin da ya tara su a wurin. Wakilin kowa na wurin, Alhaji Abubakar Jega, shine ya fara gabatar da asalin abin da ya haɗa su wurin cikin harshen Turanci, saboda akwai yare waɗanda Hausar su bata yi nisa ba sosai. Sannan ga ma dakta kuma kamar wanda ya zaɓi zaman ƙasarsu saboda ya ga amanar mu ta wanda ya zaɓi zama ƙasar mu saboda ya ga amanar mu ta masa. Kamar yadda kuka sani, za mu saka hannayen jari ga babban kamfani na motocin da ke ƙasar Amerika, kuma a yau muka yanke za mu sa hannu a takardu na yarjejeniya. Sai dai tun a wancan lokacin Alhaji Aminu bai gama yadda da wannan magana ba, ya ce a bari dai zuwa yau aka ƙara tattaunawa a kai, kuma kowa na da damar yin aminci ko aka san haka ko kuma kowa shawarwari ko ku kawo shawarwari waɗanda suka danganci wannan batu. Sanin kanku ne za mu sa kuɗi a wannan harka saboda ci gaba ne, ba wai faɗuwa ba. Hannu ya ɗaga sama ya ɗaga masa, nan take ya shiru, ɗago kai ya kalle su. Kowa ya shaida ransa a ɓace yake, ga wani kallo yana musu. Tsit suka yi kamar suna gaban ubansu. 'Ya'yan sauran da ke wurin mamakin irin wannan nuna ɓacin rai suka jayo 'yar loudspeaker ta gaban sa ya miƙe tsaye.
Dan abin ya fi gaban zama, kamar zai rufe su da duka ya fara magana. Ba za ku sa hannun ba, kuma ba za ku yi haɗin gwiwa da su ba. Kallon kallo aka shiga yi yayin da wani sanyi yake ratsa zuciyar Abba. Ya san tabbas dama za a yi haka. Katsewa kowa tunani ku yanzu banda abin ku dama kuna da irin waɗannan dukiya haka, amma ba za ku taimaki ƙasar ku ba. Ku kalla yadda muke fama, masu digiri ba aiki, amma kuna son ƙarawa masu ƙarfi. Me kuke tunani ne? Waɗannan Turawan za su yi ta harka da ku ne ba tare da sun gano za su sami riba mai gwaɓi ba? To bari ku ji, wallahi tallahi bature ba zai taɓa aminta da baƙar fata ta fishi ɗaukaka ba. Wayo kawai za su muku su kai ku ƙas. Kai ba wai Allah ana ganin ka ba, ana ganin ka ba Indiya ne. Idan Allah faɗa musu su waye Turawa, don ina tsammanin kun fi kowa shan wahala a hannunsu sannan kuka sami yanci. Wannan ƙasa ta Najeriya, a kaso 100 na Indiya ko ɗaya ba mu ɗauka gaba ɗaya. Ƙasar Najeriya mu miliyan 160 ne, ko kana zaɓe ko baka yi. Ƙasar Indiya su miliyan 1,200 ko 300. Kun ga ko yawan 'yan sandan su ba mu kai ba, amma a nan ƙasar ba mu iya komai ba sai zaman banza da gulma. Duk wanda ya gilma to wallahi ba za ku yi wannan harkar ba. Kun ma ji ai ni ɗanku ne, to ko ni ɗanku ne ko to ko ni ɗanku ne ko to ku saurare ni da kyau. Kamin ya gama maganar, Dakta Kumar ya miƙe ya fara tafawa, sannan kowa ya shiga tafawa suna murmushi don ya burge kowa. Sai suka ci ina ma ɗansu ne wannan ya zo da wannan babbar fasahar. Murmushi ya yi gyara tsayuwa don ya kasa zama ma, ji yake kamar ya yi bindiga a ban haushi. Abinda nake so kowa ya sa nutsuwarsa akan maganar da zan yi. A madadin shiga harkar mota wanda ta zama gama gari, bakaniki ma sai ya haɗa mota, bai sai hana mu zama masu 'yan kasuwanni ta fanni daban-daban. Ma'ana za mu yi kamfani da za a iya sarrafa kwamfuta ta ma'aikata da laptop, iPad, wayoyi na zamani manya da ƙanana. Waɗannan kaya da na lissafa a kullum kasuwarsu sama take yi ba ta ƙasa, kuma kullum kasuwa ake shiga don yin harkar su. Wannan kamfani zai yi mazauni ne a ƙasar Dr. Kumar saboda sun fi mu igiyar sadarwa mai ƙarfi. Za a iya yin wannan aiki kamar yadda kuka ambata akan kuɗaɗe da kuka yanke, ba ƙarin ko kwandala da kuɗi. Za a yi aikin, a zuba kayan aiki, sannan a ɗebi ma'aikata. Wannan kamfanin kayan da za a sarrafa a cikinsa ba dunkule shi za a na yi ba, rarraba shi za a yi, kowa ya fitar duk abin da kasuwa ta yi. A nan za a haɗa, a cire albashin ma'aikata, a cire na kayan aiki, sannan ku raba sauran. Wannan da za ku raba shine zai na zama asalin dukiyar ku na kayan aiki. Na kayan aiki kuma su ne na kamfani. Za a na yin hakan har sai kowa ya mai da kuɗinsa. Kun ga kamfani ya zama riya kenan. In an gama shi kuma ba za a karɓi hannun jarin kowa ba sai wannan magana ta farko ta gama haɗuwa, sannan za a ba wa kowa damar shiga a yi da shi, kama daga nan ƙasar da sauraron ƙasashe. Sannan wannan aiki za a haɗu ne ta hanyar ɗan kwangila ne kenan, babu wanda za mu ɗora, mu za mu yi komai da kanmu. Kuma sauran masu 'ya'ya iri na kowa ya sa nasa ya fito, sai kowa ya hau kan abin da ya fi ƙwarewa a kai. Da Dr. Kumar haƙƙin nemo Dr. Kumar mun ba Dr. Kumar haƙƙin nemo wajen siya, wato fili da ma'aikata da gamsar da tsare-tsare na ƙasar su yana wuyansa. Wannan ne zai sa ba za mu samu matsala ba, amma tabbas idan aka nemo bare to za a yi mana kisa kuwa, za a yi mana kisa kuwa. Ni da zan jagoranci aikin, zan zana wurin zaman wurin, sannan kowa yana ofis. Zan zana wurin, sannan kowa yana ofis a cikin ku. Zan zana kowa yana ofis a cikin ku, kuma zai baza kamar neman ma'aikata. Zan baza neman ma'aikata masu ƙwarewa akan hakan nan da can ƙasar, nan ɗin da can ƙasar. Ni alƙawarin wannan aiki ba zan karɓi kwandalar kowa ba har a gama, sai mu ji daidai da waɗanda za mu yi ba aikin mu. Ku duba magana ta. Zama yana bin su da kallo, kowa ya shiga hankalinsa. Sun ji bayani zallar basira, kaifin tunani da hangen nesa, samun riba da haɓaka ci gaban ƙasa, samar da aiki ga mutane bila adadin kina, an rage ɓata gari, an taimakawa masu buƙatar taimako. Kowa ya gama nutsuwa. Da ƙyar Alhaji Abubakar Jika ya buɗe baki ya yi kabbara. "Allah ya maka albarka, yaro." Sai a sannan kowa ya samu bakin magana, ana ta amin kuma ana gaisawa da juna, alamar sun karɓa kenan. Maganganun amincewa ke tashi a nan. Ɗaya daga cikinsu ya fara magana: "To alhamdulillah, dama haka Allah yake ikonsa. Duk mu bai yi wannan tunanin ba. Gaskiya mun gode da sako ɗanka da kai a cikin wannan al'amari. Da tunin mun je muna da tunin mu ne da na sani. Haka zancen ka yake, Alhaji. Wannan yaro Allah ya masa albarka. Alhaji Aminu, mun yarda da duk abin da ɗanka ya faɗa kuma da zai tsara nan gaba. Kawai bayanin ka za mu na saurara, kuma 'ya'yanmu Kaf za su zo gare shi can garin Kano, sai suna shirya dukkan abin da ya kamata tare, saboda suna ƙara samun haske kan irin nasa. Shi ma tashi ya, ina godiya a gare ku, amma ku sani wallahi bai faɗa min komai dangane da wannan ba. A nan ya tsara komai nasa, ni ma ba ni da masaniya kan me zai ce. To ni ma na bi sahunku, mun gode Habib. Dariya suka yi sannan suka yi ta bashi goyon baya. Dr. Kumar na sanar musu sati mai zuwa za a fidda wakilai su tafi tare don a samu wuri mai fasali a saya. Kamin nan kuma zai sa a fara duba masa wurare masu kyau da fuska. A sannan ya miƙe ya ce, ina da magana, ku yi takardar kun janye ba da hannun jarin ku a wancan kamfanin, ku aika musu, don na san suna can su ma suna shirya yadda za su cuce mu. Haka ne kowa ke faɗa. Sun fi awa 4 tun 8 sai 12:30 sannan taron ya tashi. Ko ya gaji ko gajiya ma ba su yi ba. Abdallah dan Alhaji Salihu Babura da Ishaq dan Alhaji Balaraba Kano sai Suleiman dan Alhaji Abubakar Jega su ne suka matso inda yake. Aboki, sannu da ƙoƙari fa. Hannu ya ba su suka gaisa. Kar ku damu, nan da lokaci kaɗan komai zai daidaita, mu zama abu guda. Haka ne, to za mu wuce, sai da safe, mu a nan muke, kaga ma yi sallama ko kafin mu wuce. Ba matsala, Allah ya kai mu. Suka wuce, sannan kowa ma ya kama gaban sa ran su fes. Har ɗakin sa Alhaji ya rako sa, yana tafe yana kallon su, mamakin yaron yake, ashe ganin da ya masa a titi bai ga komai ba, yaron baiwa gare sa a ɓoye. Kallon sai ya ce, Habib, lamarin ka ya daure min kai sosai wallahi, amma bari da safe ma yi magana, ka faɗa min da yaushe kai wannan hasashen. Kai da kasan maganar jiya, ni da na jima da sanin maganar ma ban yi wannan tunanin ba kwata kwata, ko in ce mu. Ya faɗa yana dariya, shi ma dariyar yayi. Kar ka damu Abba, wannan mai sauƙi ne. Na yi wannan tunanin ne tun sanda ka faɗa min, na ga ba hannun jari ya kamata ku sa ba, kamata ya a sa muku kuma. Wallahi ka ji na rantse waɗannan Turawan wayo suka yi niyyar muku, dan sun saka ɗinku ba ku da kotun da za a iya gurfanar da su. Na san irin waɗannan matsalolin na ƙarancin halayensu sosai a littattafan tarihi da dama da kuma maganganun manya na ƙasar Hausa da ke a ƙunshe a waƙoƙi da kuma takardu. Muddin ka ga Bature ya maƙale wa abota da kai, to ka tabbata kana da mamora mai gwaɓi, dan shi bai san faɗuwa ba sai riba. Shi yasa baya jure bakin ciki sai ya kashe ka, sai ya kashe kansa. In daɗi ma ya masa yawa sai ya kashe kansa. A jiya zuciya Alhaji, lallai kai mai ƙwazo ne, kuma ina jinjina wa iyayenka, fatan za su bani.